Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 21 ga watan Janairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 2 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1447. Za mu yaye labulen shirin da gaisuwar ta'aziyya sakamakon wani iftila'in da ya kwaɗa mu wasu 'yan uwanmu wajejen Yatakala a wani gari da ake kira da suna Bosiye ke cikin gundumar Tera, inda a wata ranar 18 ga watan Janairun nan da ta gabata 'yan ƙungiyar ta'adda ta État Islamique suka yi kutse cikin garin, suka game mazaje 31 wuri guda, gaba ɗaya baki ɗayansu suka yi musu kisan gilla. Wasu majiyoyi na cewa wai suna zargin waɗanga mutane da aiwatar da aikin sa kai da ake kira da suna milis. Alhali abin da ke faruwa a wannan yanki shine mutane ba su da wata dabara illa iyaka su tashi tsaye da kansu da kansu, kasancewar ya hiso ɗaya ya hiso biyu, suna neman a ba su agajin gaugawa a daidai lokacin da 'yan ta'addar ke yo kutse cikin garuruwansu daban-daban da ke da kwai a wannan yanki, walau su kashe musu mutane ko su kwashe musu busashe ko kuma su ƙone musu rumbunansu gaba ɗaya baki ɗaya kurma musu. Jerin waɗannan mutane 31 da kuma wasu bakwai da suka jikkata, tuni sunayensu na yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Allah ya rahamshe su, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce, ya gama su da gakwara. A gefe guda kuma, shekaran jiya can da ta gabata, wajejen Cibarakatan can ma an ji halbe-halbe da ƙone-ƙone, inda hotunan bidiyo suka bayyana saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Mutane suna faɗi suna ƙarawa cewa wani taho mu gama ne ko kuma wani abu mai kama da ramuwar gayya tsakanin wasu al'ummomi da ke rayuwa a wannan yanki. Wuri ne wanda aka sani mutane suna aiwatar da harkokinsu na kasuwanci, wasu suna gina zinariya, matattarar jama'a ce. Har ila yau a cikin jihar Dosso, a garin nan da ake kira da suna Balbal, nan ma wani abin ashe ne ya faru, inda muka yi asarar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawansu ya kai 13, sakamakon wani karan batta da ya shiga tsakaninsu da wata ƙungiyar 'yan ta'adda. Gaba ɗaya baki ɗaya al'amuran sai ci gaba da kacamewa suke yi, suna ɗaukar wani sabon salo sannu a hankali, komi yana hita ga hili ƙarara. Ko a so ko a ƙiya, Cani da Mahamadou Issoufou sun fancakalar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda sun walakanta ta. Su kan kansu an kai matsayin da ba su san inda za su dafawa ba, domin ta bayyana cewa ba su iyawa yau, balantana kuma gobe. Amma girman kai da faɗin rai ya hana su su hito su ce ma 'yan ƙasa sun tuba, kasancewar wanda ya ɗarme kura shi ke da dabarar banye ta. Ba al'amarin tsaro ba kaɗai ne ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, hatta shi kan kanshi tattalin arzikin ƙasar mu ya salwance gaba ɗaya baki ɗayan shi. Kowa ya ga irin matsan lemun tsamin da ake ci gaba da yi ma talaka bawan Allah, duk da kawo musu nesa kusan da aka yi na cewa an kori Turawa, yanzu arzikin ƙasa na ƙasa ne, muna da zinariya, muna da man fetur, muna da uranium da dai sauransu. Amma har yanzu sahiyar ga ta ƙi wayewa sam, talakawa sai ci gaba da ɗanɗana kuɗarsu suke yi. Ma'aikatan ƙasar mu ta Nijar da yawa ba batun biyan albashi. Ranar da aka yi katari albashi ya hito, abin tamkar sabon watan sallah, yayin da a gefe guda sai ci gaba da ba kansu kwangiloli suke ta yi ta ɗaruruwan miliyakka, inda aka ce an sayi wasu motoci katkata hareban ɗaruruwan miliyakka, yayin da a gefe guda bashi yake son ya hana wannan ƙasa ta malumfashi, tunda har an kai matsayin da in sun tafi biɗar bashi wanga da ake kira da suna titre UEMOA, sai a yi musu abin gada da Faranshi ake cewa à prendre ou à laisser, tunda kuɗin ruwan da ake tsawwala musu har an kai ana sa musu kashi 11.75 cikin ɗari. Abin baƙin ciki game da takaici shine kasafin kuɗin ƙasar da suka yi ma gaba ɗaya baki ɗaya ya dogara akan matsar talakawa su biya haraje-haraje daban-daban, alhali da yawa daga cikin sana'o'i da kasuwanci An salwantar da su cikin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Yanzu a wannan shekarar 2026 da kuma burbushin ragowar bashin da ya kamata a ce sun biya shi tun a cikin waccan shekarar da ta riga ya ma ta shuɗe 2025, abin sai ci gaba da ƙara hauhawa yake ta yi babu ƙaƙƙautawa. Wani abin riƙewa a game da wannan bashi, sama da kashi 70 cikin 100 na cikin shi wanda aka ciyo ne a shekarar da ta riga ta shuɗe ta 2025, kimanin kwatankwacin miliyan 660,000 lokacin biyan shi ne ya kama, kasancewar wa'adin da aka ba da ya riga ya cika. Miliyan 660.38 na kuɗin sefa cikin miliyan 929,000 da ya kamata a biya a cikin wannan shekara. Yanzu babban matsala ita ce wa'adin ya cika, an yi kwanaki 30, 45 har zuwa 50. Da yawa daga cikin ma'aikatan da ya kamata ma a biya ba a biya su ba. Shin bashin za a biya ko kuma ma'aikatan za a biya? To wannan shi ne halin da Cani da shi da kwambaganin shi suka tsunduma wannan ƙasa tamu mai duban albarka ciki, abin da ke tabbatar da cewa Nijar a halin yanzu sai dai abin da Allah ya yi. Daga gobe Alhamis 22 ga watan Janairun nan da muke ciki, abin da za su biya bashi na titir UEMOA miliyan 70,000.13 na kuɗin sefa, a daidai lokacin da suka tsinci kansu cikin wani mawuyacin halin da ko albashi ma'aikata ba su iya biya irin yadda ya kamata. Har ila yau ba ɗaga musu ƙafa za a yi ba akan wannan magana ta biyan bashi na titir UEMOA. Ranar 29 ga watan Janairun nan da muke ciki, nan ma sai sun biya kuɗi miliyan 21,000.71 na kuɗin sefa. Kenan a jimilci cikin watan Janairun nan kaɗai za su biya bashi na titir UEMOA na zunzurutun kuɗi miliyan 91,000.84 na kuɗin sefa, a daidai lokacin da ta tabbata cewa baitulmalin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar sun maida shi tamkar hankon ashanan da ba ɗiya a cikin shi. Wanga bashi na titir UEMOA kamata ya a ce sun ɗarma tazarar wandonsu tun daga ranar 20 ga watan Janairun nan da ta gabata, a ce an kammala shirye-shiryen biya shi, tunda abu ne wanda ko akwai ko babu waɗanda aka ciwo bashin wajensu ba abin da ya sha musu kai. Har ila yau cikin watan Fabrairun da ke shirin kamawa babu ɗage ƙafa akan maganar biyan wannan bashi na titir UEMOA, tunda sai sun zuba zunzurutun kuɗi da yawansu ya kai miliyan 77,000.43 na kuɗin sefa. Cikin watan Maris shi ma da ke shirin kamawa sai sun biya bashi na titir UEMOA na kuɗaɗen da yawansu ya kai miliyan 182,000.67 na kuɗin sefa, kakin cikin watan Afrilu su zuba kuɗi da yawansu ya kai miliyan 266,000.64 na kuɗin sefa. A jimilce cikin lokaci kusa da kusa, ma'ana daga wannan wata zuwa wannan, cikin wannan shekarar ta 2026, dole tilas sai sun zuba zunzurutun kuɗi da yawansu ya kai miliyan 929.2 na kuɗin sefa. Kenan a iya cewa aiki ya yi ma kurege yawa, ga gina ƙasa ga bita. Gatarin da 'yan labasanni suka riƙe ma Cani babu alamun ya iya haɗe shi. In ma akwai wani tare da su da ya musu ƙaryar cewa ya iya kawo partenaire, abokanan mu wanda ta hanyar su za a iya samun kuɗi, yanzu dai shekara 2 da rabi ba batu ba labari. Da wace aka je? Ci gaba da amsar dala 20 20 za a yi wajen al'umma, ana tsawwala musu patente da tax. Uranium kin da aka yi ma mutane ƙaryar cewa za a saida shi ga wanda aka ga dama, yana nan cikin aviation jibge, radiation ga hili ƙarara.
Alhali mutane na ci gaba da azama kansu ayoyin tambayar da ke buƙatar amsa. Shin wai ina zinariyar da aka taɓa cewa an kama kilo wajen 578,000 ta riga ya ta salwance ba batunta? Ina wadda ake bugun gaba ana ikirarin cewa an mai da kamfanin mallakar ƙasar mu ta Nijar? Ina zinariyar ta shiga? Uwa uba, ina batun man fetur ganga 110,000 da ke fita a kowace rana, amma a ce sai dai a gasa damo da kitse nai, ai ta matsa talaka bawan Allah wanda an wargaza mai kasuwancin, babu sana'o'i, babu furoje, babu ONG. An liƙe iyaka da makwabciyar ƙasar mu ta Benin, wacce ko a so ko a kiya hanya ce da ke bunƙasar da tattalin wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar. Sannan kuma wani batu mai ban takaici, mutanen da suka sace dukiyar ƙasar mu ta Nijar ana ganin su an kuma san su, su kenan suna ci gaba da watayawa. Da yawa daga cikin su su ne har yanzu aka sake shafa ma fantir, kasancewar Tchiani ma ya hito ya wanke su, ya ce 'yan kishin ƙasa ne, wai ba su da laifi ko ɗai. Su ne ake ci gaba da ba su kwangiloli ta hanyar yin kashe maraba da su da su sojojin. Wannan hali da ƙasa ta riske kanta ciki za ya jayo matsaloli da dama. Rashin kuɗi lakadan ga hannuwan al'umma, abin da ake kira da suna liquidité. Bankoki da yawa in ba a yi anniya ba sai fa ta zame musu cilas su liƙe ƙohohinsu. Haka zalika wajen da ake zuwa a amso bashi, nan ma in ba a yi anniya ba sai an wayi wata safiya a ce musu a'a. Kasancewar tan a halin yanzu an kai wani matsayi na rashin yarda tsakaninsu da masu ba da bashin na titir imuwa. Marmakin a ba su damar su je su ɗallin kwasa, sai a kawo musu bashin kusa da kusa, sannan kuma sai a tsawwala musu kuɗin ruwa, abin da ke ƙara taɓarɓarar da komi, su rasa inda za su dafa wasan. Har zuwa wannan lokaci za a ci gaba da rungume hannuwa ana kallon waɗanda suka aiwatar da wannan aiki domin biyan buƙatar kansu, amma ƙasa tana ta gurkwanewa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.